Macen Sirri, babi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Don Allah kar ku manta danna mana subscribe kana da ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri. Mun gode. Momi ta ce, "Dada, Hanne, ashe rai kangare?" Dada ta ce, "Magana a waya ba za ta yi ba. Za mu taho gidan idan aka yi sallama." Har Momi za ta yi magana da ta kashe wayar. Bayan awa 2 likita ya shigo hannunsa riƙe da fayil ya ce, Sudais ya same sa a ofis. Sai da Sudais ɗin ya ɗau lokaci mai tsayi sannan ya miƙe cikin takunsa na ƙasaita ya tafi ofis ɗin. Da sallama ya shiga ya sami guri ya zauna. Likita da ke zaune ya kalli Sudais bayan ya amsa sallamar ya ce, "Dama akan maganar mara lafiyar nan ne. Akwai buƙatar ta sami hutu gaskiya kuma ta tsorata kaɗan." "Ok," Sudais ya ce tare da miƙewa zai fita. Ya ce, "Daddy ya ce zai yi maka transfer ta account ɗinka." Tom, likita ya ce, "Za ku iya tafiya, bara in kawo muku magani." Sudais na komawa ɗakin ya kalli Dada ya ce, "Ai tafiya za mu yi, Dada." Dada na murmushi ta ce, "To har an yi sallamar ne?" "I," Sudais ya ce tare da neman gurin zama. Likita na shigowa Dada ta miƙe ta karɓo magungunan da likita ya kawo musu. Suka tattara kayansu. Namba direba Sudais ya gwada tana shiga Sudais ya ce, "Ga mu nan fitowa." Tom, direba ya ce ya shiga mota tare da yi mata key ya ƙaraso. Dada ce ta kalli Sudais ta ce, "Ɗana, ka tafi da Jamila gidanku saboda wannan marar mutuncin yaron ɗan daba ne da gaske, kuma idan ya ganta zai iya cutar da mutane saboda kamar mahaukaci yake. Abu na biyu da nake so da kai, ta zamo macen sirri a gare ku, ko da za ta fita kar ku bar fuskar ta a buɗe." Jiki a sanyaye Sudais ya ce, "Amma sai na koya wa wannan yaron hankali." Ya riƙe hannun Jamila suka nufi mota. Dada ta ce su sauke ta a bakin hanya. Bayan sun shiga motar direba ya ja su suka fara tafiya. Suna zuwa bakin hanya Dada ta sauka ta ɗaga wa Jamila hannu. Jamila kamar za ta yi kuka ta sunkuyar da kai, direban ya yi gaba da su. Sudais da ke zaune kusa da Jamila ya kalle ta ya ce, "Jamsi, ba ki son zuwa gidanmu ne?" Da sauri ta girgiza kai alamar a'a. Ya ƙarasa da cewa, "To me yasa na ga kina ɗaura fuska?" Murmushi ta yi ta ce, "Babu komai." Sun yi tafiya mai nisan gaske kana suka iso wata unguwa mai kyau ga tsarin gidaje na gani na faɗa. A wani milik ɗin gate direban ya yi fakin tare da danna horn aka buɗe masa ya shiga da su ciki tare da yin fakin. Suka fito ya ƙarasa da motar parking space. Hannun Jamila a na Sudais suka ƙarasa ciki. Sallama Sudais ya yi, Jamila ta yi a hankali suka shiga tangamemen falon tare da zubewa a kan kujera three-seater. Sudais ya kalli Jamila ya ce, "Zauna ina zuwa." "To," Jamila ta ce ta ci gaba da ƙarewa ɗakin kallo. Duk da ba yau ta fara ganin ɗaki mai kyan wannan ba, amma dole ta ƙarewa wannan kallo saboda ya tsaru sosai. Jiyo magana ta yi ana cewa, "A'a ‘yata, yau ke ce a gidan namu?" Jamila ta yi dariya ta ce, "Umma, ina wuni?" "Lafiya," Momi ta ce. Ta zo kusa Jamila ta dafa kafaɗarta ta ce, "Za ki zauna da ni ko? Mai son ya yi min bayanin komai." "I," Jamila ta ce. Kasancewarta ba mai ƙauyanci ba kuma ba ta baƙunta ta ce, "Ai zan dinga taya ki aiki ma." "To," Momi ta ce. Ta kamo hannunta tana tambayar ta Dada Hanne. Jamila ta ce, "Tana nan lafiya ƙalau." Momi ta ja ta suka zuwa saman bene suna tafe suna hira da Momi har suka isa ƙofar ɗaki. Buɗewa Momi ta yi suka shiga. Ɗakin yana ɗauke da makeken gado da kujeru mai zaman mutum ɗaya. Gefe kuma dressing mirror da ke ɗauke da kayan kwalliya, kai ka ce dama da mutum a ɗakin. Jamila ta ce, "Hajiya, wannan ɗakin dama akwai mutum ne?" Murmushi Momi ta yi kana ta ce, "A'a, an sa kayan ne kawai." Momi ta ƙara da cewa, "Nan ne ɗakin ki." Cikin murna Jamila ta ce, "Kai, na gode," har da ‘'yar rawarta. Ganinta mai fara'a sosai ya sa Momi ƙara jin tana son Jamila. Daman can ko da ta je rugar takan siya mata kaya, bare yanzu da ta zo gabanta. Momi ta nuna mata kayan amfani da ma na toilet har da na bedroom. Momi ta fito ta barta a ɗakin. Buɗe durowa ta yi ta kaya masu kyau amma ba su wuce kala uku ba ta ce, "To fa." Ta nemi guri akan kujera ta zauna sai ta fara jin kewan Dada. Jin ana kiraye-kirayen sallar magariba ya sa ta miƙe ta buɗe ƙofar ta fito. Ganin Sudais ta yi a tsaye yana sanye da farar jallabiya mai hula, ba ƙaramin kyau ta yi Ta yi masa ba. Yana sanya agogo a hannunsa ya ɗago kai ya kalle ta cikin fara'a. Jamila ta ce, "Yaya, har ka yi wanka?" Dariya ya yi Sudais ya yi, kana ya ce, "Iman, ke baki yi ba ne?" "Ban yi ba, sai zan kwanta," Jamila ta ce. Tana tafiya za ta sauka ƙasa. A tare suka sauka. Momi da ke ajiye abinci a dining ta kalle su ta ce, "Ina kuma zuwa?" Sudais ya ce, "Masallaci zani, ban san ko ina ba." Momi na murmushi ta kalli Jamila da ke dariya ta ce, "Ina zuwa, 'yata." Jamila ta ce, "Hajiya, alwala zan yi." Momi ta ce, "Ba na nuna miki komai a toilet ba, ki je can ki yi." Jamila ta haura sama ta koma ɗakinta, ta shiga toilet ta yi alwala. Ta fito ta ɗauki sallaya ta yi kabbarar sallah. Sudais bai dawo ba sai da aka yi sallar isha'i, sannan ya shigo ya zauna a falo yana jiran Momi ta fito. Kaɗan jima har ya ɗan jima har ma ya kunna kallo, sannan Momi ta fito tana yi masa murmushi ta ce, "My son, har ka dawo?" "I," Sudais ya ce, "Ina 'yar taki?" Momi ta ce, "Ko dai 'yar gida za a yi ne?" Sudais ya gimtsa fuska ya ce, "Momi, duk kyawawan matan da suke Saudiya ban nema ba sai a Najeriya." Waro ido Momi ce tana mamakin buɗewar bakin Sudais lokaci ɗaya har ake maganar aurensa. Momi ta ce, "To ka san alƙawarin ku da daɗinka ya kusa ko? Saura sati 2." Hannu Sudais ya sa a baki ya ce, "Na shiga uku. Wace 'yar zan nemo? 'Yan matan yanzu idonsu a buɗe." Dariya Momi ta yi mai isar ta, kana ta ce, "Ga Intisar, yarinyar ƙawata, ba ta da makusa ko kaɗan, kuma ta kammala karatunta." Cikin gamsuwa Sudais ya ce, "To na amince, amma ni fa Momi ban san ta ina zan fara ba." Suna cikin magana sai ga Jamila ta sauko tana cewa, "La Hajiya, wallahi kun yi kama da yaya." Dariya suka yi dukkansu suka nufi dining. Momi ce ta zuzzuba musu, kana ta sanya wa kowa miyar kifi, kasancewar shinkafa da miya ne. Bayan sun gama ci aka ɗan taɓa hira, zuwa ƙarfe 9 kowa ya je ya kwanta. Ɗakin Jamila na jikin na Sudais, ɗakin Momi kuma na can gefe. Jamila ta shiga ta faɗa toilet ta yi wanka, tana fitowa ta zuba tagumi ta ce, "Ai ba a kawo mini kayan sawa ba." Kayan da ta cire su ta maida, ta yi addu'a ta kwanta. Washe gari tun asuba ta tashi ta gyara ɗakin, ta fito ta yi ta nufi ɗakin Momi. Sallama ta yi ta shiga, ta samu Momi zaune tana kwalliya. Durƙusawa ta ta gaishe ta, Momi ta amsa. Jamila ta miƙe har za ta fita, Momi ta ce, "Kin yi wanka ne?" "A'a," Jamila ta ce. Momi ta ce, "Idan kin yi ki duba durowa, akwai kaya za su yi miki." "To," Jamila ta ce, ta miƙe ta fita. Kai tsaye sauka ƙasa ta yi, ta je ta ɗauko abin goge ɗaki ta fara goge TV da show glass ɗin. Ƙarar takalminsa ta yi ta ji yana saukowa, a hankali ta juyo da murmushi ta ce, "Barka da safiya, yaya." Sudais na murmushi shi ma ya ce, "Barka Jamila, ya ƙarfin jikin?" "Da sauƙi," Jamila ta ce. Sudais ya nemi guri ya zauna yana kallon Jamila. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Kar dai a manta danna mana subscribe, dan Allah kar ku manta. Mun gode.